Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka, Sharifawa Tech. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, muna neman alfarmar da ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allahu yau za mu koya muku yadda ake sayan cryptocurrency a Binance Wallet ta hanyar peer-to-peer cikin sauƙi. A bidiyonmu na baya mun kawo muku yadda ake transaction na peer-to-peer a Binance Wallet. Peer-to-peer tsari ne da zai baka damar yin cinikin cryptocurrency kai tsaye tsakaninka da mai siya ko mai siyarwa. Ma'ana, ta hanyar yi masa transfer kai tsaye zuwa account ɗinsa ba tare da an san cewa cinikin cryptocurrency kuka yi ba. Amfani da wannan hanya ta peer-to-peer ya zama dole a yanzu sakamakon dokar da Babban Bankin Ƙasa na CBN ya saka ta hana bankunan Najeriya ba da dama ga masu hada-hadar cryptocurrency su yi amfani da account ɗinsu wajen siya ko sayar da cryptocurrency. Wannan bidiyo zai yi bayani ne akan yadda ake siyan kowane irin cryptocurrency a Binance Wallet. Ina fata za ku mai da hankali kuma ku kalla daga farko zuwa ƙarshe. Ga wanda ba shi da Binance Wallet, ga shi nan za mu ajiye muku link ɗin a description, sai ku danna domin ku downloading kuma ku yi rijista domin yin amfani da Binance Wallet wajen ci gaba da hada-hadar kasuwancin cryptocurrency.
To za mu shiga yanzu kai tsaye mu nuna muku yadda ake wato ainihin P2P trading. Za ka shiga ka danna akan Binance Wallet ɗinka kamar yadda kuke gani, gashi nan mun danna akan Binance Wallet ɗinmu, za ta buɗe mana wato ainihin WAM kamar haka. To da zarar ta buɗe mana, gashi nan za ku ga an sa deposit NGN, ma'ana yadda ake sa kuɗin Najeriya. To yanzu tunda an hana yin amfani da wannan, to wannan ba zai aiki ba, sai dai kai amfani da mai P2P trading. Akwai hanyoyi guda uku da zaka iya zuwa ka riski wannan P2P trading ɗin. Daga sama za ku ga wani guri an sa more, za ka iya shiga ta nan, gashi nan mun zagaye. Daga ƙasa kuma za ka iya shiga ta wato ainihin trade, za ka iya riskar wannan P2P ɗin. To amma mu za mu shiga kai tsaye, gashi nan aka rubuta P2P trading. To za mu shiga ta nan wato ainihin direct kenan, wanda ya fi sauƙi. Za mu danna akan P2P trading kai tsaye domin mu shiga mu nuna muku yadda ake. Yanzu da zarar ka danna akan wato P2P trading, gashi nan kai tsaye zai kawo ka nan. Gashi nan daga sama an sa buy, gefe kuma an sa sell, daga ƙasa kuma an sa USDT, an sa BTC, BUSD, BNB da dai sauransu. Gashi nan daga ƙasa za ka ga an sa price na USDT guda ɗaya 460 da wato ainihin takwas. Daga ƙasa kuma an sa alamar naira, zai siyar da USDT daga kan guda 500,000 zuwa mai 100,000, ko kuma daga ƙasa za ka ga an sa zai siyar daga kan guda 100,000 zuwa mai 380,000. To sai ka duba wato ainihin price ɗin da ya maka daidai da price ɗin da kake so ka siya. To sai ka duba, ka scroll down, sai ka duba wato ainihin in zaka siya ta 20,000, sai ka ga ka duba wanda zai siyar daga kan 20,000 zuwa abin da ya sawwaƙa, sai ka je ka duba. Yanzu za mu je mu scroll down mu duba wanda zai siyar daga kan ta 5,000 zuwa sama ko kuma zuwa ƙasa. Daga gefe kuma za ku ga akwai wani yellow a button, daga ƙasansa kuma za ku ga an sa buy, daga ƙasansa kuma za ku ga an sa number, an sa trade, sannan kuma daga gefe an sa wasu lambobi. To wasu suna complain ɗin cewa wai idan suka tura kuɗin su ana daɗewa ba a turo musu wato ainihin coins ba. To yadda ake yi, kafin ka zaɓi wanda za ka yi trading da shi, to za ka duba ka ga, ma'ana gashi nan daga gefe za ka ga an sa buy. To daga ƙasan buy ɗin za ka ga an sa me, ga wani za ka ga an sa 18 trade, za ka ga an sa 85.71%, ma'ana ya yi trading, ma'ana ya yi ciniki da mutane guda 18. Kamfanin Binance ya bashi percentage ko kuma ya bashi mai a number girma ta mai cewa ya yi mu'amala da customer 94% ko kuma 99%. To irin waɗannan wanda suka yi trading da mutane da yawa, ga wani za ku ga ya yi trading da mutum 1,382 trade, an ba shi percentage na 96.59%. To irin wannan za ku duba sai ku yi mu'amala da su, su ne da ka tura musu za su turo maka, wa'inda su ne they are serious akan wato ainihin trading ɗin, kawai trading suke. To yanzu mu tunda muna so mu sai ta 5,000 ne, kai tsaye za mu je mu duba wanda zai siyar da daga kan 5,000 zuwa ƙasa ko kuma zuwa sama. Gashi nan za ku gani, muna neman wanda zai siyar daga kan 5,000 zuwa wato ainihin ƙasa. Ga wannan za ku ga zai siyar akan 30,000 zuwa mai 94,000. To yanzu za mu je mu duba mu wanda zai siyar daga kan 5,000 zuwa wato ainihin ƙasa ko kuma zuwa sama, saboda mu kaɗan muke buƙata za mu yi trading. Kai ma za ka iya zuwa ka duba. Yanzu gashi nan wani zai sayar da wato ainihin USDT guda 5,000 zuwa 59,000. Gashi nan mun zagaye muku. To da shi za mu yi trading, sai mu danna akan buy. Da zarar mun danna akan buy, zai kai mu wani sabon shafin ne Daban. To wannan da shi za mu trading, tunda mu ta 5,000 muke so mu siya. Gashi nan mun danna akan buy. Da zarar mun danna akan buy, to zai je ya kai mu wato ainihin a wani wato ainihin sabon shafi wanda za mu fara wato ainihin cike-cike ko kuma mu sayi wato ainihin abin da muke so. To zai kawo mu nan. Daga sama za ku ga an sa buy USDT. Gashi nan price duk guda ɗaya zai siyan mana da USDT akan 472 a Nigerian money kenan. Da ƙasa kuma za ku ga limit an sa daga kan ta 5,000 zuwa ta 59,750 zai siyan mana, zai siyar kai. To yanzu tunda shi zai fara siyarwa ne daga kan ta 5,000, to shi sa muka zaɓo shi. Daga ƙasa kuma za ku ga wani guri an sa mai enter amount. To sai mu danna mai amount ɗin da muke so, ta 5,000 muke so, sai mu danna mai a ta 5000 a nan gurin kenan. Za mu danna mai 5000 naira. Za mu sa ne gashi nan alamar naira, sai mu danna mai 5,000, mu rubuta 5,000. Da zarar mun danna mun rubuta 5,000, gashi nan mun danna mun rubuta 5,000. Daga ƙasa za ku ga an sa quantity, an sa 10.59 USDT. Za a ba mu USDT guda 10.59 a naira 5,000. Daga ƙasa za ku ga an sa amount a naira wato 5,000. Sai mu danna buy USDT. Gashi nan yana processing, zai wato ainihin buɗe, tunda already mun riga mun rubuta 5,000 kuma mun danna. Gashi nan ya ba mu 10.59 USDT a 5,000. Sai mu danna buy. Da mun danna buy, zai kai mu wani sabon shafi ne. Kamar yadda kuke gani, zai kawo mu wani wato ainihin sabon shafi. Bayan mun danna buy USDT, zai kawo mu wani sabon shafi. Gashi nan zai kawo mu wannan sabon shafin da kamar yadda kuke gani. Gashi nan zai kawo mu, gashi nan zai kawo mu nan. Daga sama za ku ga wani alamar kamar telephone ko alamar kira. To idan ka tura masa kuɗi kaga an samu jinkiri, to zaka iya danna number sa za ta fito, sai ka kira shi wato ainihin ta wannan ɓangaren. Za ku ga yanzu da ƙasa an sa buy USDT, za ku ga an sa amount 5,000, za ku ga an sa price duk USDT guda ɗaya zai siyar mana akan 472. Za ku ga quantity, adadin USDT da za a siyar mana akan 5,000, 10.59 USDT. To yanzu za mu je mu mai payment ne. So sai mu danna, gashi nan an sa payment method. To sai mu danna akan mai wannan yellow icon din na sama, gashi nan za mu zagaye, mun zagaye shi, sai mu danna akan shi. Da mun danna akan sa, zai kai inda za mu ɗauki account number sa da sunan bankin sa da kuma sunan da yake amfani da shi a banki, don mu tura masa mai ma'ana wannan kuɗin da muke so mu tura masa, mu sai USDT 10.59 USDT, ma'ana guda 10.59. To yanzu za mu danna akan wannan yellow wato button ɗin na sama, gashi nan ɗan ƙarami. To da zarar mun danna, zai kawo mu nan pay the seller, ma'ana za mu biya wanda za mu siyo USDT a gurinsa. Gashi nan ya sa mana sunansa, name, gashi nan sunansa, ga bank account number sa nan, sai mu kwafi wannan bank account number. Gashi nan bank name Kudo, gashi nan. Amma idan muka je za mu yi wato payment, ina ba da shawara da a yi amfani da wato mobile app na bankin da kake amfani da shi, saboda ya fi kai waye cikin sauƙi za ka tura masa successfully. Gashi nan yanzu. To sai mu danna akan wato ainihin account number sa, gashi nan ta ce copy successfully. Sai mu copy account number sa, sai mu koma mai mobile app ɗinmu domin mai transfer na wato ainihin naira 5,000, mu sai wannan USDT 10.59 USDT da 5,000. To yanzu sai mu koma mai account number mu, sai mu koma kawai ainihin bankin mu. Kamar yadda kuke gani, sai mu koma bankin mu domin mu tura masa wato ainihin wannan kuɗi. Mu sa account number sa, mu duba wato ainihin bankin sa. Amma a mobile app za ku ga me? Za ku ga nan an sa bank name Kudo. To amma a mobile app za ku ga an sa me? Ma Kudo Microfinance Bank za ku ga an sa. To wannan shine Kudo Microfinance Bank za ku ga an sa. To yanzu sai mu koma mai minimizing, sai mu koma wato ainihin kan mobile app ɗinmu na banki domin mu mai transfer wannan wato ainihin kuɗi. Kamar da kuke gani, gashi nan za mu yi minimizing, za mu koma mai zuwa wato ainihin mobile app ɗinmu na banki domin mu mai transfer wato ainihin wannan kuɗi. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To yanzu gashi nan za mu koma mai wato ainihin kan mobile app ɗinmu na wato ainihin banki domin mu je mu yi masa transfer wannan wato ainihin naira 5,000 ɗin da za mu mai transfer, shi kuma ya ba mu wato ainihin USDT guda 10.59, ma'ana guda 10.59. To yanzu za mu je kai tsaye domin mu nuna muku yadda dai kuka sani dai yadda dai ake yin transfer da mobile app dai na banki, haka za ku mai wato ainihin transfer. Kowa dai ya riga ya san yadda ake transfer ta mobile app. To yanzu za mu shiga mu yi transfer ne kai tsaye, yadda ake transfer wato ainihin da mobile app, yadda za ka tura wa mutum kuɗi a mobile app. To yanzu shine za mu shiga mu nuna muku Yanzu gashi nan mun shiga mun sa account number sa. Yanzu muna neman wato ainihin bankin sa ne. Dama mun gaya muku a nan za ku ga mai sunan bankin a Kudo Microfinance Bank. To yanzu za mu yi searching mu duba mu gani don mu nuna muku yadda sunan bankin zai fito. Yanzu gashi nan za ku ga wato an sa mai Kudo Microfinance Bank, gashi nan mun zagaye shi. To sai ku danna a kai, sunansa zai fito da komai da komai, sai ku mai transfer kuɗin. Kafin ku mai transfer kuɗin, ma'ana in kun shiga za ku sa pin na ƙarshe, sai ku dawo za ku sa pin na ƙarshe domin ku tura masa wannan wato ainihin 5,000 ɗin. To kafin ku sa pin ɗin ku yi sending, sai ku dawo wato ainihin shi abin da ake kira da suna Binance ɗin, daidai inda za ku mai transfer akwai abin da za ku danna. Idan kuka danna wannan abun, zai zama shi ba shi da iko da order, kuma ba ku da iko da order, order tana tsakiya, bai isa ya yi cancel ɗin wannan order ba. Kun gane? To sai ku yanzu zai dawo da ku nan gurin. To da ya dawo da ku nan gurin, kafin ku tura masa kuɗin, dama na gaya muku akwai inda za ku shiga, gashi nan za ku dawo nan gurin, zai buɗe muku nan gurin, sai ku sa mai transfer the fund. Da kun danna wannan transfer the fund ɗin, to shikenan, ba shi da iko da order, kuma ba ku da iko da order, order tana tsakiya. To sai in kuma an tura kuɗi an samu matsala, sai ku danna appeal, ma'ana ku complain. To yanzu da zarar kun yi haka, sai ku danna masa kuɗinsa, transaction successfully, shikenan kun riga da kun tura masa kuɗin kenan. Dama shine bayanin da nake so in muku, gashi nan kuma na yi muku. To yanzu gashi nan har an turo 10.59 USDT deposited into your wallet. Yanzu gashi nan an turo maka wato ainihin 10.59 USDT ɗinka successfully. Yanzu sai ka koma ka shiga, gashi nan don ta yi, sai ka koma ma'ana cikin mai wallet ɗinka domin ka ga wato ainihin cewa 10.59 na USDT inda ka siya akan ₦5,000 a wato ainihin ya shigo. Yanzu sai ka koma ka duba a wallet ɗinka. Yanzu gashi nan done. Da zarar ka danna akan wannan done ɗin, za su baka receipt. Za ka ga receipt na cewa an siyan maka da USDT akan naira kaza, akan kuɗi naira kaza. Duk za ka gani duk wani information da komai da receipt normal na cewa mai ka sai USDT a akan kuɗi kaza da komai da komai, duk za ka gani. Yanzu da zarar ka danna wato ainihin done, gashi nan za su ce maka mai order completed, you successfully purchased 10.59 USDT. Gashi nan amount, za ku ga a ƙasa an sa amount, ka sai ta ₦5,000, price duk ɗaya, ka sai ta akan ₦472, quantity kuma ka sai guda 10.59. Order number gashi nan, created time gashi nan, lokacin da ka siya da date da komai da komai. Sellers nickname gashi nan, Saftin shine wato ainihin sunan wanda ka siya a gurinsa. To wannan shine yadda ake siyan wato ainihin USDT daga wato ainihin Binance. Ita USD za ka siye ta ne domin ta baka damar ka siya duk kowane irin coins da kake so ka siya da ita. To yanzu sai mu koma kuma mu nuna muku gashi nan inda ake yadda USDT ɗin mu ta shigo. Yanzu sai ku koma nan home na Binance, sai ku je ku danna akan wallet. Sai ku danna akan wallet, gashi nan an zagaye gurin, za ku ga an sa wallet daga ƙasa. To sai ku danna a kai domin ku ga wato ainihin cewa USDT ɗinku ga ta nan a ciki. Yanzu ba za ku ga, yanzu in ka danna akan wato ainihin abin da ake kira wallet daga ƙasa, gashi nan na danna wallet. Da zarar ka danna zai buɗe maka wato ainihin kamar haka. To da zarar ka danna za ka ga me? Gashi nan USDT 10.59, kaga USDT ɗinka confirm successful ta shigo. To yanzu in kana so ka sayi coins, kowane irin coins da kake so ka siya da USDT, sai ka canza shi daga P2P trading zuwa mai spot. Ma'ana za ka tura wannan USDT ɗin ne zuwa mai spot. To ya za a yi ka tura ta, ka ɗauke ta daga P2P zuwa spot? To gashi nan wani guri za ku ga an sa mai transfer, sai ka danna a nan kan transfer ɗin. Ma'ana za ka tura USDT ɗinka zuwa spot, shine zai baka damar ka siya duk coins ɗin da kake so ka siya da ita in kai transfer ɗin a USDT ɗinka zuwa mai spot. To yanzu in kana so ka yi transfer, ya za ka yi? Kawai da ka zo nan gurin sai ka danna mai akan mai transfer. Da zarar ka danna akan transfer kamar haka, sai ka kana dannawa akan transfer, to zai kawo ka nan, sai ka danna akan transfer. Kana dannawa akan transfer, to zai kawo ka wannan shafin, from P2P wallet to spot wallet. Ma'ana za ka tura USDT ɗinka daga P2P zuwa spot wallet. Gashi nan wani guri a sama za ku ga an sa BTC, sai ka danna ka canja. Da zarar ka danna zai kawo ka nan gurin, sai ka sa mai USDT saman search bar ɗin nan, gashi nan, sai ka sa mai USDT kamar yadda kuke gani. Da zarar ka danna akan, ka rubuta wato ainihin USDT, sai ka danna search. Kana danna search, gashi nan USDT zai fito, sai ka danna akan USDT. Kaga yanzu dama USDT za mu transfer, gashi nan ka danna, sai ka sa amount ɗin da kake so mai kai transfer na wato ainihin USDT ɗin. Sai mu sa 10.59 USDT. Dama 10.59 muke da shi na USDT gaba ɗaya. To sai ka danna akan me? Sai ka sa transfer. Sai ka danna akai, sai ka sa me? Transfer. To da zarar ka danna transfer, to yanzu ka tura a USDT ɗinka daga P2P wallet zuwa mai spot wallet. Gashi nan za ku ga me? USDT ya sa me? 0.00, ma'ana ka ɗauke shi daga P2P zuwa spot. Yanzu sai ka danna daga sama, za ka ga an sa spot, margin, future, P2P. A farko za ka ga an sa spot, to sai ka danna akan spot domin ka je ka ga me? USDT ɗinka ya koma kan spot. Gashi nan ya koma. Da muka danna, gashi nan USDT, gashi nan 10.59. To yanzu shikenan, USDT ɗinmu ya tafi daga P2P zuwa me? Zuwa spot. To yanzu muna da damar da mu sai duk kowane irin coins da muke so mu siya. Sai ka danna akan deposit daga baya. Idan ka danna akan deposit, zai kawo ka nan. Za ku ga daga sama an sa BTT USDT. To za mu danna, mu ba BTT muke so mu siya ba, muna so mu sai Dogecoin ne. To saboda haka za mu danna akan wannan wajen layin da ɗaya ya kalli gaba, ɗaya ya kalli baya. Sai mu danna akan, sai mu yi searching ɗin coins ɗin da muke so, ma'ana mu siya. Yanzu sai mu rubuta a nan gurin wane coins muke so mu siya, ma'ana muna so mu sai coins da USDT ne. To sai mu danna akan search bar ɗin nan da wajen deposit ɗin nan na baya, sai mu danna a nan. In muka danna, zai kawo mu nan gurin. To da zarar ya kawo mu nan gurin, sai mu danna mu rubuta sunan coins ɗin da muke so mu siya. To sai mu danna mu rubuta Doge a nan gurin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan za mu rubuta mai Doge, ma'ana shine coins ɗin da muke so mu siya. Tunda muna da USDT, to za mu yi amfani da USDT mu sai coins ɗin. Gashi nan ya sa mana Doge slash USDT, gashi nan ya hau, kun gani daga sama Doge slash USDT. To yanzu muna so mu sai Dogecoin da USDT ɗinmu. To yanzu sai mu zo nan gurin, gashi nan daga sama nan ɓangaren dama za ku ga wani guri yana rubuta ja, yanayin yadda coins ɗin yake sauka ne na Doge. Da ƙasa kuma za ku ga yana rubuta kore, yanayin yadda coins ɗin yake hawa. Wannan shine. To yanzu muna so mu sai Dogecoin, da kuma za mu yi amfani da USDT mu sai Dogecoin. Gashi nan an sa Doge slash USDT, ma'ana za mu sai Doge da USDT. Da ƙasa za ku ga wani guri an sa total USDT. To sai mu rubuta mai USDT ɗin da muke da shi domin mai mu sai Dogecoin. Yanzu muna da USDT 10.59, to za mu rubuta 10.59, ma'ana za mu sai Dogecoin da USDT na 10.59. Da mun rubuta, daga sama za ku ga an sa 143, ma'ana za a ba mu Dogecoin guda 143 da 10.59 USDT. To sai mu danna akan me? Buy Doge. Da mun danna akan buy Doge, to shikenan zai processing kamar haka. Gashi nan ya sa success, gashi nan ya sa success. To yanzu mun sai a wato ainihin Doge da USDT, kuma an ba mu Doge guda 142 da USDT 10.59. To wannan shine yadda ake siyan wato ainihin Doge da USDT. Gashi nan za ku gani kamar yadda kuke gani, gashi nan zai kawo mu nan gurin. Yanzu sai mu koma mai kan wallet. Gashi nan in ya kawo mu kan wallet kamar haka, zai kawo mu nan. Gashi nan za ku ga Doge, za ku ga me? An ba mu Doge guda 142. Gashi nan an ba mu Doge guda 142 da USDT 10.59. Da ƙasa za ku ga an rubuta USDT, za ku ga mai 0.0111, ma'ana tunda da mun taɓa sa USDT a gurin, to za ku ɗan raguwa ne wannan kaɗan da ya rage, ɗan kwabbai haka. To shine yanzu wannan yadda ake siyan a wato ainihin kowane irin coins idan bayan ka siyo USDT. Gashi nan za ku gani available wa 142 aka bamu wato ainihin shi Dogecoin ɗin. Da ƙasa kuma za ku ga an sa estimated value in BTC, ma'ana adadin a wannan ainihin Dogecoin ɗin in BTC, gashi nan 0.0023571. Wannan shine adadin wato ainihin Dogecoin ɗinmu a BTC. Daga gefe kuma za ku ga an sa wato ainihin estimated value, gashi nan dai duk wannan. To shine yadda ake wato ainihin siyan a coins a wato ainihin Binance Wallet. A wannan gashi nan duk yadda ake yi. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kuma ga wanda suke da tambaya za su iya mana a comment, za su iya rubuta mana tambayarsu a comment. To wannan shine yadda ake yi. Mun gode,